الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu albarka ta tarayyar Najeriya baki ɗaya da na arewacin Najeriya da na Abuja, wannan rana rana ce mai muhimmanci a gare mu, ita ce ranar Juma'a, 19 ga watan Rajab, hijira 1444, 10 ga watan biyu, miladiya 2023. ‘Yan uwa al'ummar musulmi maza da mata na faɗin tarayyar ƙasar nan tamu mai albarka, ƙasarmu Najeriya, yau ƙila saura kwana 24 mu samu kanmu mun tsunduma a zaɓe, zaɓen sabon shugaban ƙasar Najeriya. Babban magana. 25 za mu tattara mu je runhunan zaɓe mu zaɓi sabon shugaban ƙasar Najeriya. Allahu akbar. Allah ga mu gare ka. Allah ka zaɓa muna mafi alkhairi. Siyasar nan ta raba kanta zuwa gida uku: musulmi da musulmi, musulmi shugaba, musulmi mataimaki. Kuma wannan lalura ta kawo haka. Su Yarbawan nan, lokacin da muke wuta-wuta muna mutuwar dai shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa, Yarabawa nan suka ce, to ku zo mu ba ku haɗin kai, mu ba ku dukiyanmu, mu yi komai. Idan kuka gama naku shekaru, to ku mai da alƙawali, mu ma ku ba mu dama mu ma mu yi namu shekaru. Kowa ya sani, in banda ƙaddara Allah, to lalle akwai hannun shi wannan Tinubu a wajen cin zaɓen wanda muka so fiye da kusan son iyayenmu, shine Buhari. Dan ƙasar nan mun so Buhari kusan fiye da son iyaye. In kai baka sani ba, mu sani. To ba dan Tinubu ba, Tinubu shine banda Allah, banda taimako Allah, ƙaddara Allah, to Tinubu shine na biyu. Sai ka ce summa Tinubu da dukiyarsa da Yarabawa gaba ɗaya, domin shi ana jin maganarsa a ɓangaren su. Ya ɗebo gaba ɗaya, ya ce to, ya tattara wasu ƙabilun, ya tattara wasu fatuna, ya murɗe, ya kawo dukiyarsa, Buhari ya hau. Buhari ya gama. Shin yanzu mu a matsayin mu na musulmai, mu arewa, Yarabawa musulmai, shin wai yanzu sai mu zo mu ce tun da Yarabawa ne ba za mu ba su ba, to wancan alƙawarin da aka yi shi kuma ya za mu yi da shi? To shi ko Annabi Muhammad ya ce wallahi duk wanda ya alƙawari ya saba, to Allah ba zai taɓa ba shi nasara ba. Wannan ka'ida ce in ji Annabi Muhammadu. Don haka ko da Yarbawa za su ci amana mu, sun daɗe su ci, amma dai mu sai mu cika wannan alƙawalin, domin Annabi ne ya ce mu cika ko mu dogara ga Allah. Ai iyakan bala'in sulhi shine sulhun Hudaybiya ko? Ku je ku karanta sulhun Hudaybiya. Amma Annabi ya ce ba damuwa a yi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa su waɗancan suka sulhin suka ci amana, kuma Allah ya ɗora manzon Allah a kansu. Idan Yarabawa suka ci amana mu, wallahi Allah zai ɗora mu a kansu. Amma dai yanzu walakanci ne, lalacewa ce a ce mun cutar da musulman Yarabawa bayan sun ba mu dukiyoyinmu, namu ya hau. Ba zai yiwu ba, ba mutunci a ciki. Lalura wacce ta sa aka yi haka jama'a. To kuma ba za, to kuma shi turmin shi yake so, kuma ba za mu iya kawo wani ba daga can. To kuma bai yiwuwa a ce ba dan musulmi ne Bayarabe, a ce mu da zai kuma ɗaukar mana Kirista muna arewa. Ba zai yiwu ba. Duk taron mu ya zan na banza sai mu ɗauko Kirista daga arewa. A ina constitution ya ce sai an yi haka? Wannan wala lura ce su suka yi, ba mu muka yi ba. Suka ba zai yiwu ba ne. Amma Kiristoci suka fito babu arziki, ba mutunci, babu tunani, sai dai ya zama dole mu ɗauki Kirista ko na Kaduna ko na Jos Mu zo nan Zangon Kataf mu ɗauki Kirista, ko mu je Jos mu ɗauko wani Biram, ko mu je abin nan mu ɗauko. Me ya zafi? Wani irin reni ne wannan? Wani irin reni ne wannan? To yanzu siyasa ta kasa kanta, musulmi da musulmi, musulmi da Kirista, Kirista da musulmi. Bari maimaita: shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi shugaban ƙasa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi musulmi. Kuma Allah ne ya ga dama ya kawo muna haka, su ma ba su haka din ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shugaban ƙasa, Allah uku ne, Isa ɗan Maryamu Allah ne ɗan mataimaki. Annabi Muhammadu ba annabi ba ne, kuma Qur'ani ba gaskiya ba ne, shine mataimaki. Ka'aba ba komai bace. Wannan shine mataimaki. Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu shine, kashi na uku na ƙarshe shine Annabi Isa ɗan Maryamu ba shi Allah ne kawai, dan Allah ne, ko ba shi ma Allah ne, kafiri ne tsantsa. Sannan sai kuma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine ainihin mataimaki. Musulmi musulmi, musulmi kafiri, kafiri musulmi. Don Allah jama'a, in dai ba dan duniya ba, wa za mu zaɓa? In dai ba dan duniya ba, in dai ba in aka aje duniya, wa za mu zaɓa? In kuma muka ce a'a, to yanzu saboda muna tsammanin za mu samu duniya, wannan musulmi kahiri zai kawo mana tsaro, zai kawo mana kaza, zai kawo mana kaza, to fata da muka yi mashi ba za ta kai ko 1 over 100 na fata da muka wa Buhari ba. Kuma mun yi fata Buhari ba dan yana musulmi ba kawai, ba wai dan kuma yana da addini ba, domin Buhari yana daga cikin mutanen da muke da yaƙinin cewa baya da addini, kuma bai san addini ba, kuma ba ruwan shi da addinin, amma dai yana sallah. Mun riga mun san da haka, kuma da haka muka ce a zaɓe shi, amma tsammanin yana kishin mu ne. To tun da muna da tsammanin yana kishin mu ne muka zaɓe shi ya faɗi, to shi ma wanda an musulmin kafirin tsammani ake yana da kishin mu ko? Amma kuma ga inda musulunci yake muka baro shi gaba ɗaya muka dawo nan, to in Allah ya yarda sai ya bar mu da dubaran mu kamar da ya bar mu da dubaran mu a wajen Buhari. Shi ko Allah musarriful qulubi ne. Can da mun yi zaɓen mutum mun faɗi, zaɓen wa? Zaɓen Buhari. To yanzu mu zaɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi guda biyu, mu samu Allah iko. Dan haka ya ku 'yan Najeriya, ku zaɓi Tinubu. Ba wani abu akai, ku zaɓi Tinubu kawai. Don haka duk wani masoyi Allah da Annabi Muhammadu, kada ku raba ƙuri'a ku, ku dawo da ita akan wannan wurin, mu dogara ga Allah. Saura shugabanninmu da suka yi sakaci a wannan gwamnati a wajen Buhari, su kuma su ɗauki mataki, domin ba Buhari ba, wallahi ko wanga ɗan Zamfara ne ya zan shugaban ƙasa, idan ba ku da wani tsari a aje a ƙasa, wallahi ba zan iya maku komi ba. Bari maimaita: ba Tinubu ba, ba Atiku ba, ba Kwankwaso ba, ba Buhari ba, ko ni nan ne da nake muku huɗuba na zan shugaban ƙasa, amma ku da kuke biye da ni ba ku da wani tsari a ƙasa da za ku iya tirsasa ni dole sai na yi, to ba za ku samu komai a gare ni ba. Wannan shine aikin ƙa'idar gwamnati. Amma dai mu yanzu muna wajen la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Illahi ne mun ƙara mun yi, amma dai kai ka san bani zulumi in haɗu da Allah ya ce ɗan Zamfara, in ce eh, me yasa ka zaɓi Atiku, ka zaɓi Tinubu? Wallahi bani zulumi in ce saboda la ilaha illallah Muhammadu tashi, dan babu tabbatin cewa kahiri ne, musulmi ne, da kuma tabbatin la ilaha illallah din mataimakin, dan sunan zaɓa. Sai shi ta wuce aljanna kawai. To ni in da samu wannan kai ta ishe ne kuwa ta ishe ne wallahi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fakara innahu waliyyu dhalika wal qadir. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.